Gurin da za ka rufe ka daina ganin hotunan batsa ko bidiyon batsa a Facebook ɗinka, musamman mutanen da suke mun tambaya akan cewa don Allah ta yaya za a yi su hana ganin hotunan batsa musamman a Facebook idan sun shiga domin kallon bidiyoyi masu matuƙar amfani. To idan yau ka fara ziyarta ta, ku yi following ɗina, ku yi sharing ɗinsa, ku yi liking zuwa ga 'yan uwa, za ku iya sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki. Mu shiga cikin aikin.
Yauwa, idan ka shiga Facebook ɗinka, daga nan wajen layi uku ɗin can wajen hotonka, sai ka taɓa shi. Yauwa, kana taɓawa za ka ga wannan alamar setting ɗin, shi ma sai ka danna shi. Yauwa, wannan baƙin kenan, kana danna shi za ka jira ya buɗe, sai ka yi scrolling down. Za ka ga gurin da aka sa preference, za ka ga gurin da aka sa content preference, sai ka danna shi. Yauwa, ga shi nan gurin. Kana taɓa content preference, yauwa, daga nan ƙasa akwai manage default, sai ka zo ka taɓa manage default. Kana taɓa manage default, yauwa, bari mu ga. Yauwa, sai ka zo ƙasa gun da aka sa sensitive content. Yauwa, nan ƙasa kenan za ku ga gun low quality, ga on original, sai ka taɓa sensitive content. Kana taɓa sensitive content, ka zo gun show less, sai ka dawo da wannan ɗigon wajen ƙasa ɗin nan. Yauwa, kana yi sai ka danna saving. Yauwa, da ka danna saving shi kenan, babu yadda za a dinga turo maka bidiyoyin batsa ko kuma hotunan batsa. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa, ga abokan arziki.